Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, wanda Rashida Usman Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da sauri ta fito hannunta riƙe da school bag ɗinta tana cewa, "Anty Hasina, ki yi sauri ki zo ki sauke ni, zan yi latti fa." Fitowa Hasina ta yi tana dariya ta ce, "Mu je na sauke ki kafin ki cinye ni." Dariya Indo ta yi tana yi wa Anty Indo, sai ta dawo ta fice. A makarantar Hasina ta sauke ta, sannan ta juya cikin class ɗinsu ta shiga SS3 da kyama sun kusa fara jarabawar barin secondary school. Zara Indo ta samu tana zaune a seat ɗinsu da ke yanzu ta ɗan canja wa Indo tun abin da ya faru tsakaninsu da Mustapha. Hannu Indo ta miƙa Zara suka yi musaba, daga nan bata ƙara cewa Zara komai ba. Ganin da Zara ta yi Indo ba ta da niyyar kula ta ya sa ta yi wa Indo, "Aishatu Musa, me ya same ki na ga yau kamar kin canja min?" Ɗago kanta Indo ta ce, "Ban gane na canja miki ba, na canja miki ko kin canja min? Me yake so na miki Zara? Kin daina min magana sosai, kin rage shiga harkata. So yake na ta binki kina min wulakanci? An miki laifi a gidanmu, ba ni na miki ba, amma na baki haƙuri kika ki haƙura, kuma ni ma kin san dai gidan nan ba gidanmu ba ne, amma na baki haƙuri kika ki. To yake so na miki banda ni ma na fita harkarki?" Murmushi Zara ta ce, "Ƙawata, ba dai fushi ba, wallahi raina ne ya ɓaci sosai, amma komai ya wuce, ki haƙuri. Kin ji my bestie?" Dariya ita ma Indo ta yi ta ce, "Babu komai ƙawata, ya wuce ni ma a wajena sosai." Kuwa ta suka yi ta taɗin su kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Mustapha, waya haka ne kam, tun jiya nake maka maganar wani hall ya kamata a ce mun kama na dinner, amma ka yi biris da ni ka ki magana. Tsaki Mustapha ya ja ba tare da ya dago ya duba Habib ba ya ce, "Na ga alamar tun jiya bakinka yake ciwon magana, to Allah ya yi maka." Haushi ne ya kama Habib ya ce, "Bakar magana za ka faɗa min saboda ina ta bin ka kan harkar bikinka? To Allah ya baka haƙuri." Murmushi Mustapha ya ce, "Me kuma abin fushi bros? Ni ma fa ban ɗauki wannan auren da zan yi ba aure, kai ne za ka yi aure ba ni ba, kai da za ka auri zaɓinka don ka je ka kama hall ɗinka, ni babu wani kuɗi na da zan kashe kan wannan banzar yarinyar wacce ba ta da wani daraja cikin idanuna. Wallahi Habib, ni tausayinta nake ji muddin ta shigo cikin gidana. Ba dai mummy ta ce sai an yi auren ba, to ai." Haba Mustapha, wai me yasa ba za ka ɗauki kaddarar ka ba? Ka rungumi zaɓin mahaifiyarka, sai Allah ya sa maka soyayyarta cikin ranka ya kuma albarkaci auren. Muddin ka yi wa mahaifiyarka biyayya da kake maganar kai ba za ka kashe kuɗinka ba. Ai ban ce ka sisin kwabanka ba, ni zan yi komai a aljihuna. Dariya sosai Mustapha yana yi wa Habib kallon sakare ya ce, "Ubangiji Allah kar ya taɓa samun soyayyar ta cikin zuciyata. Kai ka san yadda na tsani yarinyar nan kuwa? Kaga tunda kaga za ka iya ɗaukar ɗawainiyar, bismillah, kaga ba sai na je ba. Sai su saka ka a tsakiyar su tunda abin da ya yi Mustapha ai shi ya Habib ko? Ni sai yanzu ma ka tuno min da cewa Mami ta ce lallai sai dai na je na bata kuɗin da za ta yi hidimar bikin. Ni da za ka taimake ni ma da baka ne ka kai mata, ba sai na je ba. Don wallahi ban san zuwa gidansu, na san kuma munafaka za ta sanar da Momi cewa ban je ba." Tsaki ya ce, "Ka zo ka ja ni ka sa ni dole in kai maka ubana tunda ni ne mijin nata, kuma wallahi ka sa a ranka sai ka je dinner." Yana gama faɗin haka Habib ya fice yana hararin Mustapha. Murmushi Mustapha ya shi ma ya tashi ya shiga wanka da niyyar ya je ya miƙa mata kuɗin ya wuce ofis. A falo Habib ya ci karo da Momi da Sharifa suna ta cin kaza suna danna waya. Sai rigima take akan cewa za ta gidan sa Hasina ta kwana, ita kuma Momi tana hana ta. Duban Sharifa Bibi ya ce, "Sarkin korafi ta cikin gidan nan, me ya faru haka kike haɗa baki?" Ƙara haɗa bakin Sharifa ta yi ta cewa, "Ya Habib, ka gaji Hasina ta kira ni." Ba ta kai ƙarasa maganar ba Habib ya buge bakinta ya ce, "Anti, zaki ce ba Hasina ba gatsal."
Ya karasa magana yana zaro mata ido. Dariya Sharifa ta ce, to Anti Hasina shikenan? Ta ce zan raka ta kasuwa, shine na ce wa momi zan kwana idan na je, ta ki yarda. Dariya Habib yana duban momi ya ce, to momi gare ki ki bar ta zuwa gobe da safe ta dawo filis momin mu. Momi cewa ta yi ba fa za ta kwana ba. Ita kaɗai take taya na aiki a cikin gidan nan, idan ta je ta kwana to da wa zan yi aikin? To momi na ce miki da wuri zan dawo da sassafe ma. Da kyar dai momi ta yarda Sharifa ta yi kwana ɗaya. Dariya Habib ya ce, mun gode. Godiya muke. Mu je na sauke ki tun da kin shirya sai na wuce, daman zan je na ɗauko Indo a makaranta, idan mun ɗauko ta sai na sauke ku na yi tafiya ta. Harara mami ta watsa Habib tana cewa, Indo dai, Indo dai ta cikin dai cikin bakinka kullum ko kamar wadda kuka fito ciki ɗaya, sha-sha-sha mara lissafi. Ka zauna dai sai bautawa yarinya ƙarama kake. Tana gama faɗin haka ta wura sama tana ci gaba da mita. Shi dai Habib bai ce komai ba sai ma cewa Sharifa da ya muje. Tsalle Sharifa ta yi ta ce, yau yayana mu je, daɗi na da kai akwai tausayawa na kasa da kai ba irin ɗayan ba. Kullum rai a haɗe kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Zaro ido Habib ya tare da cewa, me kika ce? To bari mu juya wajen ɗayan sai ki maimaita a gabansa kafin mu wuce tunda ke baki da kunya. Dariya Sharifa ta ce, rufa mu asiri ya Habib, ai yana ji yau sai ya kusa kashe ni cikin gidan nan. Dariya shi ma Habib ya ce matsoraciya kawai. Suka wuce suna wasa da dariya da Habib kamar ba kanwarsa ba. Mami yana ya maganar family and friends ɗin nan ne da kika ce za a yi, kuma kin ga yau saura kwana 10 auren fa. Duban ta mami ta ce, ina sane za a yi shi ma, sannan gobe yani za ta zo ta fara miki gyaran jiki da wasu abubuwan, sannan Asabe ta aiko min da wasu magungunan mata za ki fara amfani da su yau, 20,000 na karɓo su a wajenta. Ta ce shikenan ba damuwa, ki ce gobe sa anti yani mutan Borno za su taho. Ta ce mami ta ce kafin suka ci gaba da zancen yadda bikin zai kasance. Mustapha da ya jima cikin gidan nasu tsaye a kamfan ɗin bai ga Kamal ba mai yi masa iso cikin gidan, gashi kuma shi bai da lambar Rauda, wajen mai gadi ya nufa tare da cewa ya taimaka ya masa magana da Rauda. Tashi baba mai gadi ya shiga ya kira masa ita, shi ko ya koma mota. Da sallama baba mai gadi ya shiga, bayan sun gaisa ne ya sanar da su cewa Mustapha yana jiran Indo, yana jiran ta a compound. Duban baba mai gadi mami ta ce, ka je ka ce mishi ya iso. Da to baba ya amsa sannan ya fice. A mota ya sa Mustapha yake sanar da shi saƙon nasu. Murmushi Mustapha yana ganin Rauda ta ma raina masa hankali. Ai ya san da falon nasu, ya ce ta zo ta same shi a nan. Kuɗi ya ciro ya mika baba mai gadi ya ce, gashi baba, dan Allah ka yi haƙuri ka mika mata wannan, ka ce gashi in ji momi kuɗin da ta aiko tana buƙata na hidimar biki, sannan ka ce mata ban yi niyyar shigowa ba, ba kuma zan shigo ba. Shi dai baba dan aike ne karɓa ya kai ya tafi kaiwa, shi ma Mustapha jan motar sa ya fice daga cikin gidan. Bayan baba mai gadi ya isar da saƙon Mustapha ne momi ta tashi cikin hasala tana cewa, turka shi, lalle wannan yaron ya raina mu. Ta dubi Rauda ta ce, gashi dai dan ubanki da kike tausayinsa ya fara shuka miki tsiya tun kafin ki shiga cikin gidansa, kuma don ubanki dole ne ki bi umarni na domin ganin na kwato miki yancinki. Ajiyar zuciya Rauda ta sauke tana kallon mami cikin damuwa kafin ta ce, shikenan mami, duk abin da kika ce daidai ne, wannan magani da kika damu da shi ban ga amfaninsa ba amma. Dakatar da ita mami ta yi tana cewa, amma ni mara zuciya, amma ni mara zuciya, wa'azi zaki manne uwata, shige ki bar wajen nan na daina ganin ki a gabana don ubanki. Shigewa ɗaki Rauda ta yi ta zauna bakin bed ɗinta tare da haɗa tagumi tana tausayin kanta na son mutumin da baya santa, ba ta kuma ganin laifin kowa sai na zuciyarta da ta tilasta mata son Mustapha. Goge hawayen idanunta ta yi a fili ta ce, ki haƙuri mami, ko da kin bani maganin nan ba zan yi amfani da shi ba, bai da wani fa'ida sai ma biyu babu da mutum zai yi, don haka ba zan yi wannan kuskuren ba. Mami ke ma Allah ya ganar da ke.
Da na yi wa Mustapha asiri na gwammaci na je na ta zaman haƙuri da wahala a gidan Mustapha. Allah ya sa ya so ni wata rana, ni shi ne fatana. Ta karasa maganar tana goge hawayen nata kafin ta kwanta tana tunanin duniya. A falo kuwa mami ce ta dannawa yana yani kira tana ɗaga mami ta fara cewa Anti Yana, kar fa ki manta da sakona na maganin nan na wajen Malam Alan Gufuru. Kin san dole ne sai mun yi maganin yaron nan. Na ga alama bai da mutunci, dan namiji zuma ne sai da wuta. Ki ce masa kar ya manta har da na mahaifiyar yaron dan gara mu ƙara riƙe ta sosai kar ta kawo mana matsala gaba. Shiru mami ta yi sai can na ji ta ce to shikenan anti Yana, sai kin zo, Allah ya kawo ki lafiya. Washe baki Indo ta yi daga inda take tsaye da Zara sakamakon hango motar ya Habib da ta yi. Da sauri ta karasa tana cewa Zara sai mun haɗu gobe, ki gaishe min da mama. Za ta ji, Zara ta ce tana dariya kafin ta gaishe da Sharifa da Habib cikin fara'a kuwa Habib ya amsa kafin Indo ta faɗa cikin motar tana dariya. Habib ya ja suka tafi. Anti Sharifa, gidan Ummi za ki ke ma kenan? Murmushi Sharifa ta yi ta ce, eh mana, kun gudu kun bar ni ba dole na biyo ku ba, gidan ya mun shiru babu daɗi. Habib ne ya ce, ai kurame ne mu, dole gidan ya miki shiru. Ai ko da na san abin da ya sa kika baro gida kenan da ban sa momi ta bar ki ki fito ba. Ya karasa maganar yana murɗe mata kunne. Dariya Sharifa ta tana ƙwace kunnenta daga hannun Habib ta ce, ya Habib, ai abin da ya wuce ya wuce sai dai a ci gaba. Yanzu kam tar na fito magana ta kare. Dariya Indo ta ce, ya Habib, an fara biyan kuɗin ne ko ka san mun kusa gamawa. Dadi kuɗin WAEC kawai ya biya mun kuma duka ƙawaye na biyu suka biya NECO da WAEC. Murmushi Habib ya yi tare da cewa, oh sweet ƙanwata, ki ce mun kun kusa girma za mu gama secondary school. Eh baby na ta girma, to kar ki damu, gobe insha Allah ya kai mu zan shigo makarantar na ko na biya miki. Ina ga dai idan ban manta ba 25K ne ko? Ta ce eh yaya Habib haka ne. Ok to zan shigo gobe Allah ya kai mu. Dole sweetie na ta yi duka bi ita ma. Har JAMB ɗin ma zan biya miki insha Allah. Dariya Indo ta cikin farin ciki sai kuma Malam Sani ya faɗo mata cikin ranta yanda yake rarrashin ta kullum ta yi karatu da tsafta. Duban Sharifa ta yi ta ce, Anti Sharifa, akwai ɗan kullum a ƙauye Malam Sani, ina fa alfahari da shi sosai. Ko yaushe shi ne yake sa na hanya cikin rarrashi har minti da doya yake saya min dan na yi karatu da tsafta kamar dai yanda ya Habib yake min. Ba zan manta da alkhairin sa gare ni ba. Anti kullum na ga ya Habib sai na tuno da shi, ko yana koyarwa har yanzu sai Allah. Allah ne kaɗai ya sani. Murmushi Sharifa ta yi ta ce, Allah sarki, dama haka wasu malaman suke, suna da kirki wasu kuma mugaye. Allah ya saka masa da alkhairi. Ni kuwa da sanda zaki ƙauye sai na baki kyauta kin kai masa. Dariya Habiba tare da cewa aiko ni ma zan kata gudunmawar insha Allah. Dariya sosai Indo ta yi cikin murna da farin ciki, haka suka ƙarasa suna raha. A ƙofar gidan Habib ya sauke su ya ce shi ba zai shiga ba yana sauri sai dare zai shigo. Shigewa suka yi cikin gidan Indo na ɗagawa Habiba hannu. Murmushi Habibu ya tare da jan motarsa. Har ga Allah duk sanda ya saka Indo idanunsa yakan ji wani sanyi cikin ransa, yana samun nutsuwa sosai a duk sanda yake tare da ita, ko da kuwa yana cikin damuwa ne sai ya ji duk wannan damuwar ta kau sakamakon ganin Indo kusa da shi. Muryar ta kuwa jin ta yake yi kamar sarewa, amma duk da haka zuciyarsa ba ta yadda son Indo yake ba. Cikin shauƙi da hafi da farin ciki ya ya nufi inda zai je. Shi ko sarkin bakin hali High Court ɗinsu ya ƙarasa da red office ɗinsa ya nufa. Barista Umar ya tarar zaune yana duba wasu files. Dariya Mustapha ya zauna yana cewa mutanen sama kuma yaushe aka fito, yau har ka riga ni shigowa kenan. Dariya Barista Umar ya yi yana cewa a yanzu dole riga ka shigowa ango, tunda ka san auren nan ka sa auren nan a gaba, na ga alamar ka fara latti. Murmushi Mustapha ya ba tare da ya ɗago ba ya ce.
Ka bani mamaki, kuna bani mamaki wallahi kai da Habib. Ni wannan auren da kuke kiransa da suna aure ni fa bai dame ni ba. Ba da shi da babu ma duka ɗaya ne a wajena. So ni har mantawa ma nake da auren. Ka san kuwa sunan da na sawa wannan auren? Girgiza kansa Barista Umar yana duba Mustapha ya ce a'a. Murmushin gefen baki Mustapha ya tare da cewa auren tushe auren ko oho. Auren tushe auren ko oho, domin kuwa bana buƙatar matar da ake ƙoƙarin leƙa min. Kallonta nake tamkar macijiya kububuwa, wallahi babu soyayyar Rauda ko kaɗan cikin raina. Ya rarasa maganar yana ɗago kansa ya dubi Barista Umar. Barista Umar kuwa cikin mamakin irin kiyayyar da Mustapha yake gwadawa Rauda yake kallonsa kafin ya ce, "Ni ko Mustapha, menene abin da aibin Rauda da baka son taka? Na ga duk abin da namiji yake nema matarsa Rauda ta haɗa su. So me yasa kake kinta? Tana da kyau duri zati, tana da ilimin addini tare da na zamani, tana da tarbiyya, uwa uba ta iya girki ko kaf. To ka faɗa min menene aibinta?" Murmushi Mustapha ya shi ma yana duban Barista Umar ya ce, "Barista Umar, ya ta soyayya babu ruwanta da ilimi ko kyau ko wani nasaba. Idan kana son mutum ko ya yake ba za ka gani ba komai kuwa munin halinsa. Haka kuma kiyayya, idan ba ka son mutum duk qualities ɗinsa shi ma ba za ka gani ba. So kaga kenan amsar tambayar da kamun ta fito a nan. Mu buɗe wani shafin daban, wannan kan mu ajiye shi a gefe domin na ga alamar baka son gaskiya." Ta bi bakinsa Barista Umar ya tare da ba tare da ya ce ko Mustapha komai ba akan maganar ya ce, "Ok, ga files ɗin nan na case ɗin Sadiya Ibrahim ne. Na gama haɗa duk wasu information yana ciki, amma Sadiq ya ce na sanar da kai cewa an ɗaga shari'ar sai ranar 5 ga watan 5." Karar files ɗin Mustapha yana cewa, "Sun ƙara wata ɗaya kenan a nan gaba. Hakan ma yayi, za mu ƙara samun enough time na bincike. Bari na duba su, idan ina neman wasu information ɗin zan maka magana." To Barista Umar ya ce yana ƙoƙarin tashi tare da cewa, "Bari na koma nawa ofis ɗin, akwai ayyukan da ya kamata na yi. A fito lafiya," Mustapha ya ce kafin Barista Umar ya tafi. Hasina sosai ta ji daɗin zuwan Sharifa, haka Anti Hindu. Ranar tare suka fita kasuwa har Indo da ke Hasina ba ta da wata ƙawa cikin Najeriya, Sharifa ta ɗauka a matsayin ƙawa duk da cewa ta girme ta. Habib kuwa bai karya alkawarin Indo ba, washe gari ya biya mata kuɗin NECO da JAMB. Biki yanzu sai ya kankama kankama yake yayin da kowane ɓangare biyun suke gyara 'ya'yansu. Anti Indo kuwa da kayan fure kuma na gargajiya take yi wa Hasina nata maganin matan, don kuwa sosai take bawa Hasina fruit. Wani ta haɗa shi ta yi blending ɗinsa, wani kuma ta bata shi kaɗai ta ci. Zuma kuwa sosai take ba Hasina take amfani da shi. Sosai Anti Hindu ta gyara Hasina ciki da waje, wani shegen kyau Hasina ta yi, domin kuwa tunda aka fara mata gyaran jiki Anti Hindu ta na ko da Habib ya ga Hasina. Anti Hindu cewa ta yi mai gyaran jiki ta yi ita ma Indo a yi mata gyaran jiki. Haka kuwa aka yi, matar tare ta dirje masu jiki. Su kuwa mami maganin mata ta dinga ɗirka Rauda, amma gyaran jiki kan babu laifi ta gyaru sosai, domin kuwa kun san gyaran bari barin Borno ba daga baya ba. Da hidimar bikin Mustapha babu ruwansa cikin Habib ne kawai yake shi ɗaya, dan shi Mustapha rabansa da ya karo da ma har ya manta, bare kuma ya wani damu da hidimar aurenta a cewar Safa kenan. Yau da bikin saura kwana 3 sosai da momi ya cika da yan uwa da abokan arziki, hatta yan uwan su Daɗi da ke garin da Sina sun zo. Mama kuwa bata samu damar zuwa ba wannan karan. Indo da ta ji labarin zuwan yan da Sina ta so zuwa gidan momi ta gansu. Anti da tana ta ce ta bari sai gobe su ma za su zo su wajenta. Anti Salima kanwar momi da Hajiya Adiyo yar momi suna zaune a ɗakin momi. Anti Salima take tambayar momi cewa, "Ni kan Hajiya Aisha, wani hall aka kama ne na dinner? Kin san fa dole zani." Murmushi momi ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya ba da masaniyar inda za su yi, amma bari su shigo tambaye su." Ai kuwa haka kai Mustapha yana shigowa Anti Salima ta tambaye shi. Ta bakinsa Mustapha ya cikin halin koyin kula ya ce, "Ban sani ba, amma ki tambaya Habib, ya sani shi tunda shi ne uban yan rawar kai na bikin. Ya faɗa min inda za a yi, amma gaskiya na manta.
Kuma sarai Mustapha ya san inda za a yi, kawai ya tsani ya ji ana masa maganar auren nan ne domin ya ga Anti Salima kamar neman magana take. Sakin baki Anti Salima ta yi tana kallon Mustapha cikin mamakin angon da bai san inda za a yi dinansa ba. Ta baki ita ma Anti Salima ta ce, Allah ya yi maka wannan shegen halin naka da wannan miskilancin naka, idan ma ka sani ka ƙi faɗa min ne kai ka sani, zan kira Habib ɗin ai zai gaya min. Ta karasa maganar tana rankwashin kan Mustapha ta wuce tana kiran Habib a waya. Murmushi Mustapha ya cije bakinsa ya shige ɗakin su sakamakon jin mararsa da ta fara ƙullewa. Durowa ya buɗe ya ɗauki tablet ɗinsa ya sha, saurin fadawa saman bed ya yi domin kuwa ya san ciwon nasa ne ke neman tashin masa. Limshe idanunsa ya yi yana jin wani irin filin. Zama Indo ta yi tana duba Hasina ta ce, don Allah ta Hasina, ki kira min Zara na sanar da ita maganar auren nan. Ni ma dai yaya Habib ya ce ina gama sakandare zai saya min wayar nan na huta da aron taku. Dariya Hasina ce tana cewa, to yar gidan Habib ta hannun damansa, je ki ɗauko wayar tawa saman wardrobe ki kira ta. Tashi Indo ta tana dariya ta ce, faɗi kanki tsaya ta Hasina, ni ce nan ta hannun daman yaya Habib ɗina. Ɗaukar wayar ta yi tana danna Zara, ta danna Zara kira, kasancewar ita Zara tana da waya. Can gidan su Rauda kuwa sosai mami take barin kuɗi na auren 'yarta. Ta shirya family friend da za a yi gobe misalin ƙarfe 10 na safe, za a yi kamu kuma da yamma ƙarfe 4. Ita da Yasina ta ce ba za ta yi wani bid'a ba, ko dinner ma ba za ta yi ba. Habib ne ya sa dole sai ta yi, dandan ita ne wallahi ba za ta yi ba. Walima kawai ita ta sa a ranta za ta yi. Da sauri mami ta shiga kicin ta buɗe wani kula da yake ɗauke da naman kaza, sai ɗayan kuma tuwon semo ne. Da ne lafiyayye. Mami ta barbaɗa wani magani mai kamar gishiri a saman miyar. Gambo ta kwala a kira kawar shedancin nata. Da sauri Gambo ta shigo tana cewa, ya aka kin gama komai? Ajiyar zuciya mami ta ce, na gama, gashi, ki je cikin gidan ki tabbatar da cewa Hajiya Aisha ta ci abincin nan. Bayan ita kar ki bari wani ya ci, ki tabbatar ita kaɗai ta ci ƙawata. Kin san dole ne mu riƙe Hajiya Aisha a hannunmu sai yanda muka yi da ita kafin mu dawo kan shegen ɗan nan nata mai taurin kan tsiya. Dariya Gambo ta kafin ta ce, ai kar ki damu Hajiya Turai, kin san ni kin san halina, dole ne aiki bisa ƙa'ida. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.